Shi akan tsoron Allah da irin jawabin da Fir'auna ya yi da kuma irin jawabin da Annabi Musa ya yi masa. To ayoyi sun cike a lokacin da Annabi Fir'auna ya nema zai yi amfani da ƙarfi, wanda da farko ya yi nufin cewa da zance da bayani ma'ana zai kursar da Annabi Musa, zai hana shi magana, tunda yana ganin tunda an zo magana yana masa gori, yana masa magana kuma shi da ma can mai laifi ne, to kuma yana so ya kashe mai jiki, kai da kake da wannan yaushe za ka zo kuma ka kawo magana. To ya ji irin jawabin da Annabi Musa alaihi salam ya masa. Sannan da ya ga wannan ba mafita, sai ya dawo magana ma yana inkarin cewa akwai wani Allah, akwai wani abin bauta Ubangiji. Annabi Musa ya kawo masa bayanai da zai gamsar kan cewa tabbas akwai Allah abin bauta. To Fir'auna daga nan sai ya koma shine ce kala sai nuna kan cewa to in ya riƙe wani Ubangiji ba shi ba, to lalle zai sa shi daga cikin wanda suke cikin kurkuku, ma'ana ishara ga cewa zai gama da shi, zai kashe shi. Shi wannan Musa shi ce to qala aw law ji'tuka bi shay'in mubin, yanzu hakan zaka yi koda na zo maka da wani abu bayyananne, ma'ana koda na zo da hujja gamsasshiya akan abin da na faɗa, za a yi min haka? Kaga magana ce ta hankali cewa ma'ana ita rayuwa wanda yake ba shi da gaskiya shi yake ba, ma'ana ko da kamar ina shi da shi ne kamar ya faɗa gaskiya cewa ko da ina da gaskiya din za ka yi min wannan hukuncin. To kaga wannan magana ce kamar ya daure shi kenan da jijiyar wuyarsa. To shi wani ce to qala fa'ati bihi in kunta min as-sadiqin.
Allah ya faranta.
To shi ne karatu ne yau ya ce qala, sai ce shi fa'ati bihi, sai fira da shi da Annabi Musa fa'ati bihi, ka zo da abin da kake faɗa, ka zo da wani abu bayyananne wanda zai gamsar da cewa abin da ke faɗa kana da gaskiya. In kunta min as-sadiqina, idan kana daga cikin masu gaskiya cikin da'awarka cewa kai Allah ne ya turo maka, ka zo da shi. Fir'auna ya faɗa nan Musa wannan saboda shi a gurinsa kamar Annabi Musa ba shi da wani abu da zai iya zuwa da shi. Tunda Musa Annabi Musa ya zo fada Fir'auna, me ke tare da shi? Da shi da Annabi Musa, a shi da Annabi Harun, su biyu ne. Kuma sai me sanda ce, sanda kuma me ake yi? Dogarawa ake yi. Ma'ana bai san irin shirin da Allah yi wa Annabi Musa ba. Ya ce fati bihi, ka zo da shi. Ya ɗauka cewa magana ce kawai zance ne mara gamsarwa, bai san wani abu ne wanda zai haɗi da wurin a take a nan ba, domin bai san cewa wannan sandar da ya ga an riƙe ba ta wasa ba ce ba, bai sani ba. Saboda sai ya ganin cewa to ya samu wata gaba ma da zai daɗa nuna nan Musa ba shi da kuɗi. Fa'ati bihi, zo da shi. Ma'ana nan da mutum ya ga cewa kamar an zo wata gaba kuma da nan Musa kuma zai kasa wani bayani. Fa'ati bihi, ka zo da shi in kana da gaskiya. Saboda ya ɗauka babu wani abu. Yana faɗa Allah ce fa alqa asahu. Eh, fa alqa asahu, sai ya jefar da sandarsa. Ka zo da shi, to ko shi jefar da sandarsa. Fa idha hiya, fa'u fijaiya kenan. Ma'ana kamar ka ce ba wata wata, shine fa idha hiya, fa'u fijaiya kenan. Ma'ana ana ina jefa sandarsa abin ya faru. Fa alqa asahu fa idha hiya, sai ga ita wannan sandar thubanun mubin, sai ga wani kumurci wanda yake kuru-kuru babba mabayyani ya bayyana. Eh, katon kumurci, thuban shine kumurci kenan. Mubin ga shi na bayyananne ya tashi, katon maciji ya game duk girman da gurin, faɗin gurin da yake tsakanin Fir'auna da Annabi Musa akwai tazara mai nisa, amma maciji da ya ce cika wannan wajen. Mubin, mabayyani. Wanda gaba ki ɗaya duk sai da ya razana wanda suke wajen nan. Wanda bai ɗauka cewa zai iya zo da wannan ba, bai ɗauka wannan sanda shi zo da shi ɗin, bai ɗauka wannan sandar hatsari ce gare shi ba, sai ya ajiye ta. Sai ga ƙaton kumurci. Usulubi na Alƙur'ani, an Allah yana bayanin mushiji a nan Musa, ko lokacin yana kiranta su'uban kamar nan, ko lokacin yana kiranta kuma ka annaha jannun, kamar nan da za mu. Wani yana kiranta hayyatu, mucijiya. Mana yana kiranta sunaye daban-daban. To dama an ce su'uban, hayya, jan, duk macizai ne, amma kowanne akwai nau'in. To shi wannan macijin duk ya haɗar da irin wannan nau'o'in na macizai, sai shi za a kira shi da wannan sunaye. In ka ce su'uban shine ma'ana ƙaton maciji, shi ne kira kumurci wanda girman sa ya kai girma, shine su'uban. In an ce jan shine maciji mai yawan Wutsul haka, mai yawan wutsul kamar hayya kuma mai gudu. Domin a ƙa'idar maciji a san in yana riƙa gudunsa yana mai yana raguwa, amma san da yake ɗan ƙarami ya fi. To Allah yana kiransa a san da Allah yake so ya bayanin gudunsa, sai ya kira shi da sunan jan ko hayya, ma'ana maciji mai gudu. Thuban kuma mai girma, ma'ana ana so a isa maka da wani sako cewa macijin nan tare da girmansa kuma yana gudu kamar ƙaramin maciji, domin maciji ne na mu'jiza. Ya ce fa'iza hiya, sai ga kumurci wanda yake mabayyani. To kuma bayan wannan kuma kafin ya wata bayani, kafin Fir'auna ya bayani, sai ya ƙara masa da wani wanda za a yi da sai ya fito da hannunsa. Fa'iza hiya, ina fito da shi sai ga hannun nan bayda, sai ga hannun mai haske linnazir, yana ga dukkanin mai kallo. Ba na kamar yadda za ga fitila haka mai kyalli, ina fito da hannun sai ga hannun sai yana wani yana kyalli. To ya ce zo da wani abu mabayyani. To ga shi, ga macijiya, ga kuma hannu, hannu yana walwali. To Fir'auna yana ganin wannan, ga macijiya ga hannu, kuma shi ya ce a yi mai a zo da su. To yana gani Fir'auna sai a take a nan, domin shi duk abin da yake kan Fir'auna shine mulkinsa. Wanda duk masu mulki haka suke. Masu mulki haka suke. Ko mai babban abu sa galibi in ma za ka yi magana da masu mulki, inda aka wasu al'amura ne, sai ka iya magana. Shi kullum ba abin da yake daraja wajen mai mulki shine irin mulkinsa, in ban da bayan Allah managarta. Amma mafiya yawan mutane da mulkin shine a gabansu. Shi yasa addini mazala a cikin koyarwa ta addini Allah ya ce kar ku musu kuruji, domin babu abin da ba za su yi bandi akan mulkin su. To Fir'auna shi abin da yake ji a nan mulkin sa yake ji, ma'ana yana yin mulki na zalunci na kama karya, kawai abin shi mulki na zalunci na kama karya. To duk wata hanya da zai yi ya kautar da gaskiya sai ya yi. Yana ganin wannan, qala lil mala'i hawlahu, sai ya faɗa ga waziransa, wato yan ba da sa hawlahu, manyan gari wanda suke daura da shi, wanda suke kewaye shi, ya ce inna hadha la sahirun alim, haƙiƙa wannan matsafi ne, alim, wanda yake ƙwararre, matsafi ne, alim, masani akan zafi, ƙwararre. Sai shi matsafi ne ƙwararre. Kaga sai ce kuma yuridu an yukhrijakum min ardikum, kuma yana nufin ya fitar da ku ne daga ƙasar ku, bi sihrihi, da wannan sihirin nasa. Fama za ta'murun, me kuke umarta ta ne akan wannan matsala? Kaga abubuwa guda uku. Na farko ya ce sihiri ne. Na biyu, ya dama shi tunda shi Annabi Musa bani Isra'ila ne, su ma su ne Kibɗawa, 'yan asalin gari ko? To yana so ne ya fidda 'yan asalin gari daga cikin gari. Dama idan kana so ka tunzura mutum ko ka ce za a kore shi daga ƙasarsa. Kamar kai ne za a zo a ce ko ana nan ana shirin za a kore ka kamar Kano. Kaga ai sai da ƙarfin kai kare. Yawwa. Sai to yana so ne 'yan asalin gari yake so ya fitar da su. Kaga ma'ana kenan shi Fir'auna nan ko, wato ma'ana sai ku san abin da za ku yi. Abin cutar akan ku za ta ƙare. Ku ake so a cuta. Kaga, kaji shi mulkinsa ne baya so, amma sai ya maida abin zuwa me? Zuwa mutane. To haka suke. Dama ka san ko masu mulki ma haka suke. Cewa za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Ba wani mai mulki ko ba wani mai mulki zai ce ai na yi kaza ne wa kaina kaza, a'a, wai ku, wai dan ku yake. A dan masu mulki suke cewa ko, mun yi muku aiki tunda muka zo muka yi kaza, ko kuma ku zaɓe mu, za mu yi muku kaza, za a yi muku kaza, za a yi muku kaza. Ba zai ce da kai ku zaɓe ni saboda ni ma ina so ne kaza ba, kuma abin da yake so, wani so ko yake ya gina kansa, amma ba zai faɗa muku haka ba. A'a, wata ku yake. Masu mulki wata ku yake. Daga sai ce wai shi a nan kaga yuridu an yukhrija, bai ya ce so yake ya kautar da mulki na ba. A ku yake so ya cuta ba ni ba. Yuridu an yukhrijakum min ardikum. To yana danna musu wannan shubha din, yana tunzura su, sai kuma ba su girma ce fa ma za ta'muru, da me kuke umarta? Malamai suke cewa mulkin Fir'auna baya neman shawara, sai dai kawai in ya zartar sai a ce ran sarki ya sai a zartar kawai. Amma a ranar sai nemi shawara.
Saboda ya ga al'amarin babba ne, ya ga shi kaɗai ba zai iya tunkarar wannan wutan ba, to bari ya shigo da kowa da kowa. Amma da ba haka yake ba. Aka ce da yanda yake mulki na kama karya, shi yake yin komai, ya yanke, ya azabta, ya kashe, bayan da za a yi. Amma a wannan lokacin sai ce fa ma za ta muru, ya kamata a zo a tattauna wannan lamarin. Ya nemi shawara ne. Su kuma yana faɗa musu haka, ƙalu suka ce, arjih wa akhahu, ka dakatar da annabi, ka dakatar da shi, wa akhahu, da shi da ɗan uwansa, ma'ana ka dakatar da su, ma'ana ka dakatar da su, ma'ana ka ajiye al'amuransu, ma'ana ka ce su saurare ka. Wannan kamar lafazi ne da suke nuna Fir'auna kada ya ɗauki wani mataki, ma'ana kada shi zai ɗauki wani mataki ko kama Annabi Musa ko a tsare shi, ko tun daga shi ai a fada yake, su biyu ne, ana cewa kama shi, to sai ce a su shawarar su a ɗan ba su lokaci, arjiyewa a kawo, ma'ana a jirkita al'amuransu, a ce su saurara, kada a nemi ko a ce ko za a tsare shi ko za a ɗauki mataki, kada a ce za a yi, a ɗan dakata a gani. Don in an ba su ɗan lokacin nan ga abin da za su wa ba'as, ka aika, wa ba'as fil madaini hashirin, ka aika a zo, ka aika wato jakadu, ka aika jakadunka su hashiri, su tattara maka wato dukkanin wani matsafi fil madaini da yake cikin garuruwa, mana duk inda mulkin ka yake garuruwa, a je a tattara maka dukkanin wani, wato a tara maka matsafa, ya'tuka, su zo maka da bikulli sahirin alim, da dukkanin wani, bikulli saharin ko, da dukkan wani babban matsafi, alim, wanda yake ƙwararre, tunda shi ma ƙwararre ne, abin za ka yi kenan. Kuma kaga akan me yasa suka ɗora wannan magana? Sun ɗora wannan magana akan abin da Annabi Musa ya faɗa. To tunda ka ce matsafi ne, to malami, tunda matsafi ne, to ai da tsafi za a yi maganinsa. Tunda matsafi ne, da tsafi za a yi maganinsa. A gani sai ce ya'tuka bi kulli saharin alim. Fajmi'a as-saharatu, aka bi wannan shawara kuma, aka tattara dukkanin matsafa, limiqati yawmin ma'lum, ga wani ƙayyadaddiyar rana sananniya. An ce ma'ana ƙayyadaddiyar rana, ma'ana miƙat kamar lokaci, da wani lokaci, limiƙati, ga wani lokaci na wani wuni sananne, ma'ana a sa rana da lokaci. Miƙat ina nufin an sa lokaci ko kuma wurin da za a haɗu. Yawmun kuma an sa rana. Kamar yadda ya zo a cikin suratul Taha ko, qala maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Ranar da za a yi shine ranar Idi, kamar ranar biki, shine kamar a ce Idi, idin su ko? A ranar biki, tunda kowace al'umma suna da idin su ko? To a ranar biki, ranar Idi, a sanda dukkanin mutanen birni da ƙauye ake taruwa, to a ranar za a yi. Sannan kuma duha, a lokacin hantsi. Kaga an sa rana, an sa mai lokaci. To kuma haka lamarin Allah yake. Lamarin Allah ke. Wannan abin da aka yi, wato haka Allah ya shirya. Domin za a ta Annabi Musa bai sha wahala ba, yana zaune za a tara masa mutane ya sanar da su Allah. Lamarin Allah ke. Kuma su suka tara, ba shi ya tara ba. Daman so yake isar da saƙon wa? Saƙon Allah. Yaya zai je garuruwa? To in Allah ce bari za su tara maka jama'a. Lamarin Allah ke. Aka tara masa. Yawmu zinat aka tara masa. Ka san dama, ka san kuma irin kuɗin da za a kashe ko wajen aje a haɗo mutane ko da sauransu. To duk aka yi masa wannan aiki, aka ce yawmu zinati. Suka tara wannan lokaci. To haka lamarin Allah ke. Kuma wani abin da aka yi shine abin na daidai. Shine a tara mutane ya zo ya faɗi da'awarsa. Sun ce tsafi ne ko? To a tara ya zo ya faɗi tsafinsa. Kuma dama haka ya kamata. Ya mutanen Annabi Ibrahim ma ko? Su ma aka suka ce ko? A tara mutane a kira Annabi Ibrahim. Wannan shine daidai. Duk wanda ke da wata da'awa, to a tara mutane ya faɗi da'awarsa. In yana da da'awar sai ya yi me? Sai ya faɗa. Amma aka tara masa mutane aka ce ya da'awarsa, Yace ba lokaci. Ba lokaci ko? Sai ba da awanka. In ya so ka fara faɗar da awa ko in an tsare an tsare kai ce ba lokaci, amma ka ƙin bayani. A sai kai bayani. Sai kai bayani. Kaga shi Annabi Musa da aka ce a tara mun jama'a, aka tara masa. Da aka tara jama'a ko yayi ko bai ba? Abin da yake da'awa na yi, ga mushijiya na ajiye ta, wanda ke tsafi ne ta kara da ba yi ba, ya kara su. Annabi Ibrahim an tara ma jama'a, me ya zo da awarsa? Yace wannan ba sa ji ba sa gani. Yace ko kuta ba sa gani? Dama shine da'awa kenan. Yace faju, ya ce ma'u yawmu zinati wa ayyu tara nasa. To kuma a fajmi asatun miqatu min ma'lum ko wa qila lin nas. Sai aka ce da mutane bayan an taru, hal antum mujtami'un? Shin kun haɗu? Eh, an taru. Irin kamar a ce an taru, an gama zuwa, a ce an gama zuwa. Eh, an gama zuwa. Sai me kenan? Da ƙarshe mun da Allah la nattabi'u saharata in kanu kuma shi kenan ko?
Allah karanta.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
يأتوك بكل سحار عليم.
يأتوك بكل سحار عليم.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟
الحمد لله.
Allah ƙara farantawa.